Tantiranci sabon salo, kashi na 22. Fitowa ya falon duk suna zaune, Sulaisha sai zubawa malam da Ibba sangarta take, tana cin tsiranta da Sauban ya siyo mata. Wani kallo ya bi ta da shi wanda ba za ka ce ga manufarsa ba. Kana ya girgiza kai ya fice suka bi shi da kallo. Yana fita ya kira Ahmad a waya bayan ya ɗauka, yake tambayar shi yana ina, ya ce yana cikin Zaria, amma zai koma Abuja nan da zuwa gobe. Ya ce to ai shi ma yana Zaria su haɗu. Ya gaya masa inda za su haɗu kana ya kashe wayar. Tafiya ya mai nisa sosai, kana ya kai inda ya ce su haɗu. Yana gama fakin sai ga wani mutum ya ƙaraso gun shi, yana ba shi hannu suka gaisa. Kana Sheikh Jalal ya tsaya yana kallon shi don bai san shi ba. Ganin hakan ya sa mutumin ya sosa ƙeyarsa yana ɗan murmushi ya ce ni ne wanda muka yi waya da kai akan za mu haɗa nan. Yana cikin maganar ne wani mugun kallon tsana da takaici Sheikh Jalaluddin ke jifansa da shi, amma da yake shi ɗin daƙiƙi ne ya kasa fahimtar hakan. Numfasawa Sheikh Jalal ya yi cikin basarwa ya ce oke ba damuwa mu je mu zauna ko? Ya ce shi kenan ranka ya daɗe godiya nake. Ya faɗa tare da bin bayansa da tuni Sheikh ya yi gaba. Bayan sun zauna suka ƙara gaisawa, kana Sheikh ya ce kai ko bawan Allah dama ina so na tambaye ka, a ina ka samu wannan bidiyon har ka turo min? Gaban mutumin ya faɗi ya ɗago a dabirce yana faɗin ai wanda suke tare abokina ne, a wayarsa na samu shi yasa na ce lallai sai na gaya ma abin da suke yi tun kafin ka aure ta. Wani murmushin takaici Sheikh Jalal ya yi, kana ya ɗaga ma Ahmad hannu da ya lura da shi yana ta duba-duban neman sa. Da ya lura da ya ankara da shi ya juyo wurin mutumin ya ce ya yi kyau. A daidai lokacin kuma Ahmad ya ƙaraso wurin tare da nuna mishi wurin zama. Su duka suka zuba wa mutumin ido ba su ce mishi komai ba. Shi ko ganin irin kallon da suke masa ne ya sa shi shan jinin jikinsa. Cikin dabircewa ya fara ƙoƙarin tashi. Yana faɗin ba komai yallaɓai a bar saƙon kawai na gode. Ni zan wuce jira na ake. Kasa ƙarasa maganar yayi saboda zaunan da Ahmad ya mai da shi kana ya fito da bindigarsa don dama Sheikh ya gaya masa abin da yake faruwa. Bai tsaya komai ba ya seta ta akan wannan mutumin yana faɗin tambaya biyu zan yi ma, ka bani amsa kuma ta gaskiya, wallahi wallahi idan ka yi min ƙarya ko ka ɓata min lokaci sai na fasa kanka a wurin nan. Ya faɗa tare da ciro ID card ɗin shi na soja ya nuna masa, kana ya mayar tare da faɗin ka shirya amsa min tambayoyina ko yaya? Cikin zaro ido fitsari na neman subuce masa, ya ce eh wallahi na shirya kuma zan gaya muku gaskiya. Oke kawai Ahmad ya ce kana ya fara tambayarsa, wa ya sa ka tura mishi wannan bidiyon kuma a ina ka same shi? Ya ce wallahi Hajiya Zabba'u ce ta sa ni kuma ita ce ta bani nambansa. Bidiyon ma da wanda suke tare ita ce ta tura min shi a wayata. Ahmad ya ce mishi wace ce Zabba'u? Cikin rawar jiki yake cewa uwar gidan sarki Zainul Abidin sarkin Agadas ita ce ta sa ni wannan aikin, kuma wallahi ta bani kuɗi masu yawa akan wannan aikin. Ahmad ya ce okay good, ya yi kyau, wato ka karɓi maƙudan kuɗi domin ka raba mata da mijinta saboda baka da imani ko? Lallai ka yi ƙoƙari, amma ka sani za ka yaba wa aya zaƙinta. Sheikh Jalal ya ce no Ahmad, kar ka yi masa komai please, ina so kawai ka je da shi Abuja ka ajiye min shi, domin dole mu je Nijar tare da shi, don su faɗa min lokacin da matata ta yi wannan aika-aikar kamar yadda suka ce. Oke ba damuwa ya Sheikh, Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah Sheikh ya faɗa tare da miƙewa. Shi ma Ahmad tashi yayi tare da ta sakeyar wannan mutumin gaba suka wuce. A haka Sheikh Jalaluddin ya dawo gida, zuciyar shi cunkushe da tunani barkatai. Ya rasa me yasa mai babban ɗaki za ta yi haka. In dai da gaske wannan mutumin yake yi, to me Sulaisha ta yi mata? Shi dai da kallon wannan bidiyon ya san ba ita ba ce, domin ya san matar shi farin sani, fuskar ce kawai tata amma jiki san ba nata ba ne, ko kaɗan ba za ka haɗa ba. Sallama ya shigo falon ganin ba kowa ne, ya nufi faɗin malam kai tsaye. Ko da ya shiga malam na zaune yana lazimi. Ganin shi sukuku ya sa malam ya ce a'a Jalaluddin lafiya kuwa? Zama ya kusa da malam tare da ɗora kan shi akan cinyar malam kamar yadda yake yi a duk lokacin da yake cikin damuwa ko kuma tashin hankali. Shafa kan shi malam ya na wasu daƙiƙu, kana ya ce me ke faruwa Jalaluddin, wa ya taɓa min abokina haka? Shiru ya yana sauke ajiyar zuciya kana ya ce malam dan Allah zan tambaye ka.
Ka daure ka gaya min please, ya faɗa yana ɗago da kanshi. Insha Allah zan gaya ma in dai na sani, Malam Kafiya ya faɗa yana shafa kanshi. Sheikh Jalaluddin ya ce, Malam ka ma sani ai, tunda Takawa ya ce zai gaya min wani abu a kan Sulaisha kuma bai gaya min ba har muka bar Nijar. Shin wai wace ce ita ɗin? Me yasa iyayenta mata suke aibata ta? Wanda yasa aka yi mana tonon silili a daren farkon mu? Me yasa ta bar gida har ta zo nan Najeriya? Don Allah malam ka gaya min, kar ka ɓoye min komai, na roƙe ka. Kuma don Allah kar ka yi min kowace tambaya har sai ka bani ansa ta. Numfasawa Malam Kafiya ya kana ya ce, shikenan Jalaluddin, bari ka ji abin da Takawa ke son gaya ma. Tarihin masarautar Sharha da ke yankin Agadas cikin ƙasar Nijar, bari na taƙaice ma shi. Sarki Abubakar Adamu wato Takawa shi ne mahaifin Sarki Zainul Abidin tare da Galadima Aliyu. Su biyu ne yaran shi kuma har ya gama mulkin sa yayi ritaya. Matarsa ɗaya ce wato Fulani Sule Sha'u, ita ce mahaifiyar waɗannan yaran nashi. Dukkaninsu sun taso cikin so da ƙaunar junansu kamar yadda iyayensu ke nuna musu. Sarki Abubakar Adamu baya da wadatacciyar lafiya, wanda hakan ya sa yaron shi na girma ya yanke shawarar ajiye mulki ya ba wa yaron shi babba, wato Zainul Abidin kenan. Amma fir Zainul Abidin ya kafe akan baya son sarauta saboda ba ta burge shi, duk da cewa ba su da wani ƙalubale da kan iya hana su mulki cikin kwanciyar hankali. Hakan ya ɓata ran Takawa sosai, inda ya so ya ba wa yaron shi ƙarami Aliyu Haidar. Sai ya kasance Aliyu ma irin ciwon su ɗaya da mahaifin shi, shi ma ya ce ba zai iya ba, saboda shi ma ba wadatacciyar lafiya ne da shi ba. Wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ya sa Takawa ba, inda ya yo tattaki tun daga Nijar ya zo wurina akan wannan matsalar. Daga ƙarshe na ce masa zan zo Nijar ɗin insha Allah zuwa ƙarshen wata. Haka ko aka yi, lokacin da na ɗiba ya cika, na shirya na nufi Nijar. Bayan na kwana washe gari na sa aka kira min Zainul Abidin, na yi masa faɗa sosai kuma na yi masa nasiha, tare da jan hankalin shi akan muhimmancin abin da mahaifin shi ke so. Cikin iyawar Ubangiji ya amince. Ban baro Nijar ba sai da aka naɗa Zainul Abidin a matsayin sarkin Agadas tare da ɗaura auren shi da Zabba'u wato uwar gidan shi ta yanzu, wadda ta kasance ya ce ga wazirin Sarki Abubakar. Aka yi biki lafiya aka watse, na dawo ƙasa ta Najeriya. A kwana a tashi shekaru kusan 5 da auren Zainul Abidin da Zabba'u, amma ba su samu haihuwa ba. Hakan ya sa Takawa ya aura masa Zuwaira, 'yar yankin Tawa ce, ɗiyar wani abokin shi ce da suka yi karatu tare. Tunda aka auro Zuwaira ba a kuma samun kwanciyar hankali ba a gidan Zainul Abidin. Kullum cikin fitina suke da tashin hankali ita da Zabba'u. A haka suka yi shekara 3 tare, a daddafa kullum cikin fitina da fargaba. Wata rana Zainul Abidin ya fita ziyara shi da ƙanin shi kuma galadiman shi wato Aliyu Haidar. A can ya gano Gimbiya Habiba, 'yar wani dattijo ce da ke wani ƙauye cikin Agadas. Habiba yarinya ce ƙarama kuma kyakkyawar gaske. A nan take Zainul Abidin ya nuna yana son ta, inda Takawa ya turo aka gaya min tare da neman shawara ta. A cewar shi ya iya hakan tunda wanda aka yi ba a samu yanda ake so ba, illa tashin hankali da suke yi wa mutane. Bayan na ga saƙon nashi ban ce komai ba, na shirya na je Agadas ko masarautar ban shiga ba. Na sa aka kira min Aliyu Haidar da wasu dattawa daga cikin masarautar. Muka je ƙauyen su Habiba muka ga mahaifinta tare da yi mai cikakken bayani a kanmu da kuma abin da ya kawo mu. Cikin ikon Allah ba mu samu wata matsala ba. Nan ya amince da buƙatar mu, inda ana aka ɗaura auren Habiba da kuma Sarki Zainul Abidin. Aka ba mu amarya tare da rakiyar dangin ta mutum 4, muka kamo hanya zuwa masarautar Sharha. Takawa kuwa da Zainul Abidin da amarya kawai suka gamu, kuma Takawa bai ce komai ba. Zainul Abidin kuwa kamar mun yi masa bisharar shiga aljanna, domin wani irin farin ciki da ya tsinci kansa a ciki. Matansa kuwa ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba da ganin wannan auren. Daga gefe kuwa matar Aliyu Haidar wato Larai ta haifi ɗanta namiji Jafar, wanda tunda ta haife shi ta ƙwallafa rai akan shi ne zai gaji sarautar Sharha, saboda Zainul Abidin bai da ɗa ko ɗaya. Ko da aka kawo Habiba, Jafar na da shekara 7 a duniya, yayin da Larai ke ɗauke da wani cikin tsoho. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ko da Gimbiya Habiba ta yi wata 5 a gidan, sai ga ciki ya bayyana a gare ta.
Amma ba wanda ya san tana da shi har mijinta. Ko da aka ga cikin ya kai wata 6, hakan ya sa wannan familin farin ciki marar misaltuwa, inda sai da aka yi gagarumar walima saboda samun shi. Tashin hankali mabayyani ya lulluɓe zukatan matan Sarki Zainul Abidin tare da matar Aliyu Haidar, inda suka ɗauki tsanar duniya suka ɗora wa Habiba da kuma cikin jikinta, suka haɗa kai wuri ɗaya domin cimma burinsu. Nan fa suka daina faɗa da rigima da junansu, yayin da gefe ɗaya ita kuma Larai na neman hanyar da za ta raba Habiba da wannan cikin, tunda ita tuni ta haifi nata inda ta samu ‘ya mace. Cikin Habiba na da wata 7 suka ba ta guba ta sha. Cikin taimakon Allah ba ta sha da yawa ba, saboda jakadiya ta gani, ta yi gaggawar faɗa wa Takawa. Aka ɗauki Habiba aka yi asibiti da ita, amma likitoci suka ce ba za su iya ba, domin gubar na da ƙarfi sosai, kuma idan aka ƙara jinkiri za ta iya shafar abin da ke cikinta. Ƙarshe a yi asarar su duka baki ɗaya. Cikin tashin hankali Takawa ya sa aka fitar da Gimbiya Habiba ƙasar Dubai, a can aka yi mata wannan aikin gubar da ta sha, kuma suka ce ba za su bari ta dawo ba, sai ta haihu sun ga lafiyar abin da ta haifa tukunna. Haka ko aka yi a nan Gimbiya Habiba ta ƙarasa renon cikinta, har cikin ya kai haihuwa ta haifi ‘ya mace kyakkyawa kamar ta. Wannan haihuwar ta sa Sarki Zainul Abidin da iyayen shi farin ciki marar misaltuwa, yayin da matan shi kuwa baƙin ciki kamar su mutu. A can aka yi sunan inda yarinya ta ci sunan kakarta, wato Sulaisha'u. Ba su dawo Nijar ba sai da Sulaisha ta kai shekara 9, domin har ƙaramar makaranta a can ta yi ta. Fa'idar yin hakan kuwa shine ta yi wayo, kamun ta dawo kar a samu damar ƙara cutar da ita. A ranar da suka dawo ba a kwana ba, sai da aka nemi Sulaisha sama da ƙasa aka rasa. Faɗin tashin hankalin da wannan familin ya shiga ɓata lokaci ne, an yi neman duniya ba a ganta ba. A kwana na 8 da ɓatan Sulaisha ne, sai ga ta an ganta bayan ginin masarauta. Cikin sauri fadawa suka ɗauko ta, aka yi asibiti da ita aka duba lafiyarta. Kwananta 2 a asibiti aka sallame ta, tare da shaida musu ba ta da matsalar komai. A haka suka dawo gida cikin zillumin waye sace ta, kuma ina aka kai ta, ba mai ba su wannan amsar. A haka aka sa matakan tsaro na musamman ga Gimbiya Sulaisha, amma me, kwananta 3 da dawowa, wasu halaye nata suka fara bayyana a gare ta. Halayen kuwa su ne, idan ta keɓe da ɗa namiji babba ko yaro, sai ta riƙa roƙon gaban shi tana faɗin ya bata ta yi wasa. Shiru malam ya yana kallon Sheikh Jalaluddin da ya yi bala'in rintsa idon shi da ƙarfin gaske, yana mai jin ɗacin wannan abin. Murmushi malam Kafiya ya yi tare da ci gaba da bashi labari.